أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرهم قدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقداب فريد داري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. إذا رأيت مظهر الجلال لا تدقى ما كو إذا رأيت مظهر الجمال لا تدقى وردة مصحب الجلال كو alkayisu mutumin da yake da hankali idan ya ga jamala to ya san kuma jalala fa tana zuwa. Kenan idan ka ga jalala ka san jamala tana zuwa, idan ka ga jamala ka san jalala tana zuwa. Ba sa rabuwa, kishiyan juna ne, kuma dole sai sun same ka, saboda haka aka yi ka. Saboda haka la ta ta'allaman iza ra'aita izayatal khaliqi lizahu likta. La ta ta'allaman iza ra'aita izayatal khaliqi, idan ka ga halitta sun cuce ka, la ta ta'allaman, kar ka ji raɗaɗi, liza hulikta, don haka aka halicce ka. Don haka aka halicce ka. A jaral aza anhum li'alla tarkana ilaihim, ka gusar da cutarwan daga ba su suka ma cutan ba, saboda in kai haka za ka samu daidaituwa. A jaral aza anhum li'alla tarkana ilaihim ballil ilahi farkana, ka ce haka Allah ya yi. Wannan shine gayan tauhidi, haka Allah ya yi. To wannan shine abin da ake mugun shan wahala wajen tabbatar da shi. Alkayisu iza nasba alaihi sharru minan nasi wa taharraku lahu bihi ra'ahu tajalliyan ilahiyan. Mai hankali idan ya ga wani motsi na damuwa, na fitina, na sharri ya faru gare ka ko gare ni, to abin da za ka ce wannan tajalli ne na Ubangiji. Allah dama ya rubuta ba abin da zai same ka sai abin da illa ma katabahu Allahu alaika. Duk abin da ya kuskure maka ba zai kuskure maka ba illa ma katabahu Allahu alaika, sai abin da Allah ya rubuta maka. La qudrata li ahadin, babu wanda yake da iko ala muqawamatihi illa bi ta'yid ilahi. Babu wanda ya isa ya tsaya a wannan kujeran ya gane sai dai tsayuwar Ubangiji. Wannan Allah ne yake sa mutum ya san haka. Fakana maquta ma dalla alaihi ilmuhu wa aqaluhu, shine abin da hankalinka da iliminka zai koma kai, ba shi ake gani ba, zawahiru mafi yawa ake gani, zawahiru ake gani, amma bawaɗinin aikinsa ya fi yawa. Shi yasa ilimin baɗini da ilimin zahiri, shi ilimin zahiri kamar sidira ɗaya ne kawai a rubuce, amma baɗini 99 ne. Ilimul bawaɗin, to wannan shi ake nufi da ilimin baɗini. To me ya kamata daga ka gane sai ka ce arruju ila Allah ta'ala bil hurubi wal iltija'i ilayhi, sai ka yi sauri ka falla wajen Ubangiji, wal iltija'i ilayhi, ka zo ka yi ƙoƙari kaman ne da shi, wata tabu tadaru wal ibtihal ladayhi wal itiraf bi ajzihi wa da'fi, sai ka bibi me at-tadarru'u wal ibtihal ko ladaihi, ka dinga furcin ba zan iya ba, ni mai rauni ne. Fanna hada mu'tasiman billahi bi muqabalati khalqihi. Wannan shine abin da ake so mutum ya gane. Abin da kullum kake ganewa, in ka yarda da zahiri da baɗini, ma baka yarda ba, abin da yake faruwa kenan. Saboda in ka zo, in ba yaro ba har babba, in ka dake shi za ka ji ya ce wayyo Allah. Eh, Allah za ka je na kira, Allah za ka je na kira, ko da wani irin suna, ko da me, ko sunan gunkinsa dai, yana neman ceto ne a wajen wanda ba shi ne ya yi abin a fili ba, wanda ya yi abin gashi shi ne. Oh my God, gashi nan dai za ka ji ana nasabta dukan da wani ne. To wannan ɗin shi ne ainihin huwal fa'ilul haƙiƙi, wa huwa Allah, shi ne fa'ilul haƙiƙi. To wannan babin shi ne wa man yattaqillaha, in ka ji tsoron Allah, ya ji Allahu makharajan, to Allah zai baka mafita. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Inna Allaha balighul qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. To wannan babin karatun shine asalin yake ɗaure sufanci. Shine malaman zahiri, duk wanda ya zo a zahirance iyakansa wannan burbushin, wannan fitilan kawai ke kallo. Sai ya ce ai sauran, in ka ji duk mutum yana ce maka shi ba a kawo masa aya ba, ba kawo masa hadisi ba, karatun aya ce a jikinsa amma bai san ayan ba ne. Saboda shi majalar Alƙur'an, abin da yake faruwa a cikin Alƙur'ani gwargwadon ka ne, eh, gwargwadon ka ne, gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda ake baka mafita ne. Ba wai fassaran da ka ji shi a wajen malaminka ba, balle ka ce wani malami ne ya fara fassarantawa irin wannan, eh, waye magabacinka a cikin malamai? Ko da ba malami matsayin malamanka na gaba, akwai abubuwan da ya aka yi aka san fetur a cikin Alƙur'ani, kuma yana cikin Alƙur'ani, ma faranna fi kitabin min shay'in. Saboda haka zarfu ne, zarfu ne da mazurufu. Abinda ka gan shi to sai an tafi tukunna sai a saka maka. Fahimtan ma haka yake, wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lumin ne. Duk an yi maganan komi Amma a wani lokaci ne duniya ta fara amfani da waya? Kaga ga abun tun zamanin manzo Allah an yi shi, tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba a gane ba sai gashi nan ya bayyana. Ina jin sai a yaƙin duniya na farko shine aka fara tunanin ya za a san sojoji ina suke. In kuma wani abu ya faru sai an tura an je an ji labari a dawo. To daga wannan lokacin ne aka dinga sai ga wani abu yana fitowa, har gashi yanzu duk gidan da aka yaƙi, yanzu kana zaune in ka duk duniyan, duk ƙasan da ake yaƙi za ka iya ganin abun. In baka gani ba wasu za su gani. Kuma gashi ana yi halan yanzu, wanda da ba kana ganin da ba ilimin ne, a'a akwai ilimi. Eh, saboda haka shine maganan da ya sariyatu aljabal aljabala wanda Sayyidina Umar ya yi magana. Ya sariyatu aljabal aljabala. To amma ko ina ne a duniya yanzu zaka iya magana a ji, wanda kuma da karama ce. Amma yanzu a zamaninmu ba karama ba ce, an keta ta, an wuce ta. To haka abubuwa suke gudana. Duk wani wanda ka je an ce abu ya gagara ilmantuwa a wajensa, to iliminsa ne ya kusuri, ba abun ba ne babu dalili. Kai ne abun iliminka bai kai ka gane ba. Idan ka tambaya malamin shi ma ya kasa ganewa, to ba abin ne babu ba, a'a, da kai da malamin da aka ma tambaya ne ya zamo ba ku san abun ba kawai. Ba wai babu ba ne, ba wai babu ba ne. To haka shine lamarin da ya sa ake ƙara tawadu'u kenan, a nuna ajazu da faƙaru da adamul ma'rifati a wajen Allah. Daga duk komai ana intisabin sa wallahu a'lam. To shine. Na'am, wazal babu muna zama na 388 ne. Wahazal babu, wannan babi allati zakarnahu wanda muka yi maganan nan, kullul khaliqi muhtajuna ilayhi fi hadha alwaqti. Dukkan halitta suna buƙatuwa su san wannan abun. Faman adama saira ala hazal minhaji, duk wanda ya fahimci abin da nake faɗan nan, ya tafi akan wannan manhaji, sai da fi duniya wal akhirati, zai zama mai arziki duniya da lahira. Gaskiya ne. Eh, zai zama mai arziki duniya da lahira, saboda duk wani abu yanzu misali mu iya zamanin ni ce ko mu almajiran shehi namu, zaka ga yana cewa ai yan izalan nan, ya ce ai duk mutanen kirki ne. To kuma ya ce mutanen kirki, mu ji muke kamar an soke mu, saboda shi abin da yake gani yana wannan babin ilimin. Mu kuma muna ganin yan iska ne. E, shi ne iya gaskiya, shi ne iya gaskiya. To amma wata rana da ya warware sai ce, ai ku lura, yanzu kana ganin cewa da ba a zabure ku ba za ku ƙara son annabin? To ashe, to ko yanzu za ka je ga ka ga makwabcinka a ce a cece shi, ka ce da ka ƙyale shi. Domin shi ne ya taimake ka har ka kai ga kujeran da ka kai. Kaga la ta ta'allamin kenan, idza ra'aita idza laliki liza hulikta. To in mutum bai gane irin wannan ba, to yanzu ai da yawa dan izalan da ba zai iya maimaita abin da yake faɗa ba, saboda ya gane karatun da yake nufi ba hakan ba ne. Ya gane, da yawa sun gane. Na ji Albani ya faɗa, Albanin Lawal Albani mai shago, shi da shi mun yi magana ma a Madina ne ko a Makka. Ya ce wallahi in sun tuna da waɗansu abubuwan da suka aikata, to sai dai su dinga istighfari. Amma ɓangaren cin abincinsu ne, ai da yawa, da yawa ‘yan izala, na rantse da zatin Allah akwai malamansu da suka gane, amma ɓangaren cin abincinsu ne. In sun bari ba za su ci ba, wannan shi ne. Amma sun san, na ji wani ma ya ce, kun san Allah, wallahi a kafircin iza yan ɗariƙan da ake faɗa, kashi 100 ya ce wallahi kashi 10 ne, in ma da kafircin. Amma 90 babu. Kuma su da kansu, kuma sun san ƙarya ne yayi. Amma rikicin abun wanda ya tsaya a kan abun haikan da gaske yake yi, shine Allah yake tafiye da sasarifu an ayatin ladina yatakabbaruna al-ard bighairi haqqin wan yaraw kullu ayatin la yu'minu biha wan yaraw sabila rushdi la yatakhizu sabila wan yaraw sabila al-ghayyi yatakhizu sabila. Kaman an tambaye Ubangiji Allah ya kamar haka, sai ci zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafilun. Eh, to wannan akwai wannan, amma akwai da yawa masu fushi da fushin wani ne, da yawa sun ɗoru masu fushi da fushin wani ne. Ya za ka yi ka yi wannan hukunci kuma ka zo bayan ka yi hukunci da irin wannan hukuncin ya zamo kuma ga abun fili a fili, kaga mutum ya mutu yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, bayan manzo Allah ya ce maka man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannata. Dakhala fa ba ya dakhulu ba, dakhala. Kuma ga mutuwan yan dariƙa mafiya yawa wannan ne, mafiya yawa zaka ga wannan mutuwar ce. To wannan da shi kawai mutum sai ya hukunci, sai a ga yanayin yadda abubuwan su suke gudana. Allah ya kiyaye. Wa man faraqahu, duk wanda ya rabu da shi, wakalahu Allah ta'ala ila nafsihi, duk wanda ya bar wannan ilimin, to sai Allah ya bar shi da kansa. Allah ya kiyaye. Fanna haba ila muqabalati shururi, sai ya zabura zuwa ga muƙabalan sharri bi haulihi waqtiyalihi, da dabaransa, yana ganin dabara za ta fishe shi. Waqtiyali da ihtiyali, ihtiyali shine kamar dabara ne shi ma, amma mai kaman sake-sake, ya kulla nan ya warware nan, ya haka haka dai ko fa halaka kullal haliki, sai halaka dukkan halaka, fi ajilihi wa ajilihi, duniyarsa da lahiransa, haka zai halaka, wal iyaz billah. Wa fi ma zakarna, abin da muka faɗa ɗin nan baya, kifayatun, ya ishe ka ka gane. Wa alaikum bi shukrin ni'ami, to ku dinga godiya da ni'ima alwari da minallahi ta'ala. Shukurul mun'imi la tabrahan bi an umin un'imta wa braha bima an ama in aqalta. La tabrahan bi an umin un'imta, to waye yake yin ni'ima ne? Allah ne, Allah ne. Wa braha bima an ama in aqalta, ka yi farin ciki. Yanzu misali, ina jin zafi, amma ga Adam, ga aikin da yake mu. Me yasa yake mun aikin? Allah ne ya ce yi mu. To na gode ma Adam. To godiyan nan yarju ilallahi ne, saboda Allah ne ya sa Na gode ma Adam saboda zuhurinsa huwal fa'ilu. Alhaqiqatu Allahu huwal fa'ilu. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Zaka iya zaman Allah ya ce kar kai, sai kuma a yin mu gani ba zai yiwu ba. To wannan shine gayatul abin nan. To abin da ake buƙata, alaikum bi shukrin ni'ami, ku gode wa ni'ima alwaridati min Allah, wanda take zuwa daga Allah ne, bi sababin aw bila sababin, ko da sababi ko ba sababi. Wa shukuru, shi godiya, ya kunu fi muqabalatiha bi ta'atillahi, yana kasancewa a muqabalata da bin Allah. In qaddara, in mutum yana da iko, ala an takunu kulliyatan, ta kasance kulliya ce. Wal wa illa, in ko ba a same ta da bin Allah ba cikin wannan, to fal abqau khairun min al aswadi, baki baki yafi baki kiran, eh, baki baki yafi baki kiran. Ka gani, al abqau khairun min al aswadi, baki baki yafi baki kiran. Wa adna zalika, to mafi karanci a haka, shukurin lisani, ko ka ce nagode, shukurin lisani na harshe, ba kai na zuciya ba. Adana kenan, nagode. Fala ajazu mimman ajaza an shukurin lisani, babu mafi rashin kyautatawa wanda a ce godiyan harshe ma ka kasa, balle ta zuci. Godiyan harshe, wale kun zalika, ya zamo haka, ya zamo haka bil wujuhi, da fuskoki aljami'atul lishukuri, wanda za ta hada da godiyan fa'ilan wajen aikata zalika, wannan shukur lisani, cikin godiyan harshe. Me za ka yi da godiyan harshe? Ya ce alhamdulillahi. Godiya ko alhamdulillahi, shukur lisani, tilawatul fatiha fi muqabalati, in abu ya faru ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko zuwa fi muqabalati ma an'ama Allahu alaihi shukran, abin da Allah ya maka na daga nuna godiya. Waliyanu, kai niyya inda tilawatiha, lokacin da zaka gode da karatun Fatiha, annahu yastaghriqa shukra, za ka sanya godiyanka gaba ɗaya a cikin istigiraki na shukuran jami'i ma haɗa bihi ilmin lahi, duk abin da Allah ya tanada in ka shiga ciki haka, min ni'amihi alaihi, wanda Allah ya maka nema, a zahiratu wal badinatu, zahira da badina, hissiya, ma'anawiya, ma'luma, inda al'abdi wal majhula ladayhi, wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, wal ajalati wal ajila, duniya da lahira, al mutaqaddimati, wanda ya gabata, wal mutaakhirati, da wanda ya jinkirta, wal munqadi'at, da wanda aka yanke ma. Duk wannan shine misali zaka ga akwai wani salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gudu. Allahumma ya rabbi. Ya rabbi. Allahumma salli ala sayyidina. اللهم إني نويت ذكر صلاة الفاتحة لما أقولك استغراق الحمد والشكر والصلاة به معك على سيد الوجود ومع ملائكتك ومع كل شيء في حضرة القدس ومحل أنس نور أسمائك وصفاتك بنية اسم الله العظيم. Haka ka yi godiya da Fatiha. Ita Fatiha nan ita ce maɗauyatun likulli sirri. Fatiha, to in ka tafi da ita, malamai suna gane ta ko a nuna maka Misali, idan ka ce alhamdulillahi, kaga me ka faɗa? Alhamdulillahi. Sai ka ce alhamdulillahi kasira. Da alhamdulillahi da alhamdulillahi kasiran, wanne fi yawa? Wanne ke gaba da wani? Alhamdulillahi kasiran. To alhamdulillahi, kaga wannan alhamdulillahi mufradi ne, wannan alhamdulillahi kasiran daban ne. Alhamdulillahi bilisani rasulillahi. Na faɗi alhamdulillahi, amma alhamdulillahi irin na harshen manzala ya yi daidai da alhamdulillahi kasiran? Ba dai ba. To ya za ka yi ka sani ma dama ba yi maka talƙinin abun ba? Sai ka ce a kawo maka aya. Eh, a kawo maka aya. Ba haka abin yake ba. Ba haka abin yake ba. A kawo maka aya, in ba a kama aya ba, ba a kama hadisi ba, to ba haka abubuwan suke ba. Da yawa abubuwan da ke cikin gidanku da kan ma'aifinka da ma'aifiyarka, da yadda da su da rashin yadda da su, ba nassi wanda za ka iya faɗa. Ba nassi da yawa. Ka yadda ne da shi adiyan, ka yadda ne da shi saboda halin da ake gani ake ciki, amma ba nassi. Kuma gashi shi ne zama na tututur, wanda wannan zaman yana linkin har a yi shi aljanna. Akwai abubuwa da yawa yadda mutum yake kallonsa. Shi yasa misali, in na daɗe ina buga wani misali akan haka. Annabi Musa da Fir'auna. Da yake cewa, me yake cewa ne? Akwai misalin da yake kawo a cikin Alƙur'ani. Ai duk Annabi Musa ya sani. Amma ba yadda in Annabi Musa ya faɗa, yana faɗa ya fi Fir'auna. Ai, Allah ya riƙe kansa. Allah salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih. Na tafi yawo. Ƙwaƙwalwan ba a son kawo maganan yanzu. In an ga dama kuma za a bayar. Dan komi wa indahu bi miqdarin ne, wa ma nanzilu file file ne a ƙwaƙwalwan. Sai an buɗe maka an ce ka yi tukuna ka yi. In ba a buɗe ba sai a rufe. Ba yanzu ba ne ake nufi kenan. Yawwa. Komi da ka gani haka abin yake. Eh, ba yanzu ba ne kenan. Yanda abun yake gudana, dole ka gane yanda in mutum ya gane, wa yatlu bi hazihi anniyata, za ka karanta da wannan niyya ma qadar alai min al-fatihati, abin da kai iko da shi ne daga Fatiha, min marratin ila mi'atin. Misali, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Ko? To, min wahidin sai ka ce alhamdulillahi kasiran, alhamdulillahi kasiran, alhamdulillahi kasiran. Sai ka ce Alhamdulillahi bilisanil martabatil jami'ati bayna shari'ati wal haqiqati. Misali, alhamdulillahi, alhamdulillahi bilisani sayyidil wujudi masalan. In aka zo za a iya gaya maka ga dalilin da za a yi ya zama kuma wancan ɗin ya ɗauka. A faɗa ma ga dalili sai ka ce subhanallahi mil'a mil'a mizan mil'a samawati wal ardi tamalu mil'a ɗaya ce ai subhanallahi, amma sai aka ce wa Allah to ya sa ta ta zamo ta cika saman bakwai da ƙasar bakwai. To ashe in ka ce alhamdulillah bilisani sayyidina rasulillahi, ba ni na faɗa ba, a'a zan faɗa ne, amma zan faɗa harshen annabi ya zamo shi ya faɗa. Ba za ka iya maƙabalinsa da wancan ba. Akwai wanda zai hana? Daidai yake da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adad makhluqati, ɗaya ne, amma adadin makhluqati, Allah ka yi salati wa manzo Allah adadin halittanka. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin adadin makhluqati, ka ce duk halittan da Allah ya yi, to a maka salati, a yi maka gaisuwa wajen manzon Allah da adadin su. Amma ɗaya kai, amma ka ƙara ka kan ba ma ka shigar. Kuma manzo Allah shi ya koya karatun. To haka mizanin karatu yake wajen fahimta. Kowanne akwai mizaninsa, in an buɗa maka to in ka kalle shi ba za ka iya ganewa ba. Ba ga abin da nake magana na abokinmu wanda yake yi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatima salatan salatan tamlau al-azala wal abad az-zaman al-makan az-zaman wal makan az-zaman wal makan tamlau al-azala, salati da ya ce, amma an ce ta cika sama da ƙasa, ta cika gaba da baya, kuma ɗaya aka faɗa. Waye mai yi ɗin? Me ya zama wahala a gurinsa? Babu. To irin wa'innan suna nan wanda sai mutum ya shiga ya fita ya dawo wannan babin, kullul khalqi mutajuna ilayhi fi hadha alwaqti. Irin wannan shine wai Shehu Ibrahim yake cewa, Shehu Tijani akan maganan izal ishiruna min sha'abani wallat fawasilu shirbuka laylaka bin nahari fala tashrab bi aqdahil sigari fa in lawqata faqat an sigari. Eh, idan 20 ga watan Sha'aban ya juya baya, to izal ishiruna min sha'aban walat fawasilu shirbuka laylaka bin nahari, ka dinga shan ruwa dare da rana. Eh, fawasilu shurbuka laylaka bin nahari fala tashrab bi aqdai sigari, kar ka sha da ƙananan kofuna. Ko fa inna waqata, domin lokacin zaqat an sigari, ƙananan kofi ba zai yi ba, manyan kofuna ya kamata. Ana nufin shan ruwan ne, shiga fada ne. Saboda haka za ka roƙi Allah ruwa ne ka fita ka ce za ka tara da tafin hannu. In kana da hankali sai ka gina dam ka sa indararo su yi ta shiga, duk naka ne. In ka yi hakan, in ka ce kai ka tsaya kawai, a'a bari ka fita Ka buɗe bakinka ka sha ruwan, wataƙila a ɗauke ruwan bai gama, musamman a saman ka sa ido. Haka ne. To akwai abubuwa da ake nunawa mutane don su gane, amma idan mutum ƙwaƙwalwarsa ta tafi ba za ka gane ba. Alhamdulillah. Na'am. Faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata wannan ko irin haka, katabahu Allahu shakiran, Allah zai rubuta shi mai godiya. Wa kana sawabu, ladarsa da ta kasance muzidan, ta ƙaru min ni'amihi akan ni'imarsa alaihi gare shi. Wa da'imatul qadari, abin da ake so a mai da shi da qadari shine niyyatu, niyyarsa bi hasbi wa'adihi sadiqi, gwargwadon alƙawarinsa as-sadiqu na manzala. Wa ma wujuhul mahamidi, amma fuskoki na godiya aljami'atu wanda ta tare fayya kasiratu, suna da yawa. Eh, Muhammadul jami'a, suna da yawa. La nadilu bi zikriha, lazum ba na fara ba. Alhamdulillah, alhamdulillah kasiran, alhamdulillah bilisan almartabati zahirati wal batinati, alhamdulillah bilisan almartabati alhaqiqati wash shari'ati, alhamdulillah bilisan rasulillahi, alhamdulillah. Ga suna nan wanda in ka faɗi ɗaya wani sai ya yi shekara 100 bai iya, in dai da alhamdulillah wancan wanda ya sani ne ba zai kamo ka ba. To sirri ne, a sirrin la yanalu inda al-ijhar. Wannan abu ne sa ma nake faɗa saboda hitamuhu miskun ne. In mutum in ya zo ya gane abin da ake nufi zai taimake shi. Duk mutumin da ya zo ya ce alhamdulillah bi lisanin rasulullahi, ai in zai faɗi alhamdulillah adadin makhluqati ga baki ɗaya, ai ba zai iya ɗaukan wannan ba, ba zai yi ba. To gwargwadon yadda kake ganin annabin, gwargwadon yadda kake ganin girmansa, shi kansa in ka faɗan, to a irin yaya ka ɗauki annabin kuma shi ma daban. Ya Rasulallah. Bayya kasiratu la nadilu bi zikriha, ba za mu tsawaita ba wajen ambaton irin wannan. Mislu qaulihi sallallahu alaihi wasallam, shine faɗin manzo Allah, la uhsi sana'a alaika, ba za mu iyakance yabo gare ka ba. Anta, anta, kaga anta damirul hadith ne, kama asnaita ala nafsika, kamar yadda ka yi yabo wa kanka. To mu ba za mu iya ba, amma za mu yi abin da za mu iya, shine kalma. Wa minha, daga ciki akwai ilahi laka shukuri, laka ashukuri, mislu ma ahada bihi ilmuka. Ubangiji na, laka shukuri, godiya ta tabbata gare ka, mislu ma hada bihi ilmuka, misalin godiyar wanda ta ahada bihi ilmuka, abin da iliminka ya kewaye shi, min sifatika, na daga siffofinka, wa asma'ika, da sunayenka, wa jami'i mahamidika, daga dukkan abin da aka gode maka, allati hamidat bihi nafsaka, hamitta biha nafsaka, wanda ka godewa zatinka da shi, bi kalamika, da irin zancenka, wallati hamadaka biha, wanda kuma mutane suka gode maka, kullu fardin min halikika, da kowane ɗaya daga cikin halittanka, bi ayi lafazin zakaruka bihi, kowane irin lafazi ne suka ambace ka da shi, kulla hamdin, kowane godiya, min zalika, daga wannan, minka, Daga gare ka ne, wa min jami'i halqika, da wanda ya zo daga dukkan halittanka, adadin ma a haɗa bihi ilmika, adadin ma a haɗa bihi ilmika, abin da iliminka ya kewaye shi, min na'amika alayya, na daga niman da kai a gare ni. To wannan kaga jam'ul muhaiminin. To abin da bayan Allah suke in sun zo sai su dubi duk abubuwan da aka yi, in suka karaɗe to sai su ɗauko wani sai su ƙara nasu fahimtar da ya zo, sai su ƙara a kai. To haka mazaje suke tafiya wajen Allah. Ga abin da aka faɗa, kai kuma sai ka duba ka ga akwai wani abin da aka bari. A nan ne abin da za ka gane na martaban salati na salatul fati, za ka ga haƙƙa ƙadarihi wa miqdarihi azimi, ba abin da ya kai shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ugulika wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi, haqqa qadarihi, haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wannan haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim din babu wani abin da ya wuce wannan, babu shi. Shi yasa kake jin sai a ce salatin tamlawal azala wal abad zamana. Bayan kai to sai a ce to salatan tamlawal azala, salatan da'imatun, salatan kaza, salatan kaza, salatan kaza. Bayan an yi salatin sai a jona waɗansu abubuwa kuma, amma dai ba a wuce haka kadar yau miqdari lazim ba. Sai dai a ce maka a cikin haka kadar yau miqdari lazim, to bari mu ce to Allah ka yi shi adadin ramli, adadin hasa, adadin ashjari, adadin haya, adadin makhluqati, adad gashi nan, adadin ma'i, adadin riyahi, adadin kaza. Duk wannan in an faɗe su, ruwa ƙwaya ƙwaya an san Mika'ilu ne ya san yawansu. Duk ruwan da Allah ya yi a duniya an san yawansu, an san ƙwaya nawa ne ƙwayan ruwa. In iska ne an sani, an san ƙwayansa, an san adadinsa. To amma ƙadarihi fa, in halitta ne an sani, in dutsuna ne an sani, in ramali ne, yashi ne an san ƙwaya nawa ne, in turɓaya ne akwai bambanci tsakanin turabu da ramlu. Domin turabu, ramlu, turabu ya fi ram ƙwayan ƙasa. In ka taka turabu za ka ga kana takawa iska na tashi, ƙwaya ne, amma yashi baya tada iska, baya tashi. Saboda kaga ashe ƙwayan turabu ya fi ƙwayan ramlu, ƙwayan ramlu ya fi ƙwayan turabu girma. To haka ne. To sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adadul makhluqatin lahi. Duk dai bai kai miqdarin rasulullahi ba, bai kai ƙadar rasulullahi ba, bai kai ba. Saboda ƙadar rasulullahi inda Allahi, amma sauran an bayar a halittar mala'iku sun riƙe adadin duk gaba ɗaya. Ƙadarin manzala wani mala'ika ne ya kiyaye ya sani. Launa sabat qadaruhu ayatuhu zaman ayasmuhu hina yudu'a darisa ramami. Wannan shi kansa ba komai ba ne, ba komai ba ne. Launa sabat qadaruhu ayatuhu zaman, ka nasabta ƙadarin manzo Allah da mushe rididdigagge, in ka kira sunan manzo Allah, Allah zai iya tada ruhin abin ya tashi.
To Allah ya kiyaye. Fa huwa hamdul jami, wannan shine godiya aljami mai tarawa li anwa'il hamid, wanda ya tara nau'i nau'i na godiya, mustagriqul shukri, ya yi istigiraki cikin godiya ala jami'an ni'ami, a cikin jami'in ni'ami, dukkan ni'imomi. Wa hazarakum, to ina tsoratar da ku, ku almajirai na, likulli man hawwalahu Allah ta'ala ni'matan, ga duk wanda Allah ya yi masa ni'ima da ya juya. Allah ya ma ni'ima sai ka juye da ni'iman ka saba. Allah ya ma ni'iman lafiya da kuɗi sai ka juya kuɗin, hawwalahu kenan, ka juya lafiyan sai ka yi aikin banza da shi, sai ka juya ni'iman dukiyan sai ka yi aikin banza da shi, wanda to wahazirkum, na tsoratar da ku. Ko an ya mudda ya da biha, Allah kar ya yi madadi ya miƙa shi zuwa gare ku, ko an ya mudda ya dahu biha, Allah ya miƙa madadinsa na dancinsa a gare ku, fi ma yarda Allah ta'ala, a ce an hawwalahu Allah ta'ala ni'matan, an baka dukiya, sai bayan Allah ya maka wannan baiwan cikin abin da Allah yake so, sai hawwalaka Allah, sai lamarinka ya canza, sai ka koma mislu shurb lahamri, sai ka koma shan giya. Wal wuqufi zina, sai ka koma zina. Wa maddal yadi biha fi mu'amalatin fiha, ha, lamarin sai ci gaba, sai aka koma ɓangaren kasuwanci, riba, aw sarfa fi wujuhi talab ri'asati, ko kai amfani da shi dan neman shugabanci wa sulɗa. Aw fi izayatil muslimina, ko kai wajen cutar da musulmai saboda kana da kuɗi, min safaki dima'ihim, abin da ake ciki kenan ko zubar da jinnai, wa nahabu amwalihim, da ƙwace dukiyoyinsu, abin da suka tara, abin da yanzu dai ake yi kenan. Aw take harimahum, ko ka keta abin da aka haranta, ka keta kamar dai yanzu abin da ake yi. Aw bi izayati, ko kai musu izaya, walau bi aqalli qalili, ko da mafi ƙarancin abu kankane ne. Fa innal fa'ila li hazil umur, duk wanda yake aikata wannan al'amari, bima an'ama Allahu alaihi, Allah ya masa ni'ima, mustahiqan li salabin ni'mati min Allah ta'ala, to ya cancanci a janye ni'iman da Allah ya masa daga wajen Allah. Ma amma yu'aridu lahu min maqatillahi, da me zai haɗu? Maqatullahi, zai haɗu da azaban Allah, wa ghadabihi, da fushin Allah. Fa inna fila hazil umura, domin fila hazil umur, wannan aikata wannan lamarin, au ba'da, ko ba'dinta, bima an amallahu ta'ala bihi alaihi, da abin da Allah ya maka ni'ima da shi, wallam yara min Allah ta'ala salabu ni'amihi, baka gane yanda Allah ya maka salabun ni'imanka ba. Fali alam fi nafsi, to ya sani annahu mimman yahullu alaihi galabul lahi. Kaga kana yin wannan amma Allah ya barka da dukiya, kana yi Allah ya barka da dukiya, to ka gane wan fali alam fi nafsi, ya sani da kansa, annahu mimman yahullu alaihi ghadabul lahi, fushin Allah ya sauka kansa ne ta'ala, wa sukhudi fi dunya wal akhirati, duniya da lahira, Allah ka kiyaye. Wasaidu, mai arziki, iza waqa fi shay min hazil umuri, idan ya fada aka maka kyauta, kai badali, ka hawaltuhu, ka juya shi, ka aikata irin wannan abin da ka aikata, yara an qaribi ta'jilul uqubati, mai arziki kenan, yanzu nan zai gane ya saba wa Allah.
Yara ta'jilul uqubati, za a yi gaggawa, kana yi a yi maka, kana yi a yi maka. To ana hazar alhazar alhazar kenan, ana kiyaye ka, kar ka kar ka kuskura. Wayara at-tanbiha fi qalbi min Allah, zai ga ana faɗakar da shi, kar ka yi, kar ka yi, kar ka yi, domin mutum yana sani, mutum ya fi kowa sanin kansa. In ɗan iska ne ya sani, in mutumin kirki ne ya sani, ya sani. To a irin wannan Allah yana ma magana min gairi ta'aridin, ba tare da mu'arada ba, lil munafaratin, wajen korewa, au tabgidin au tankirin, ko ka ce an ƙika ne ko kai kana inkari. Fa inna Allah ta'ala, Ubangiji, huwallazi aqama halqu fi ma arada, haka Allah yake aje bayansa yadda yake so, haka Allah yake. Wala qudratan li ahadi, ba wanda ya isa ya canza shi. An ya kharujul khalqa amma qamahu Allah ta'ala fi, ga gunda Allah ya aje bawanka, zaka gansu dashe dashe ne, kamar yadda ka ga bishiya, kowa da aikin da yake, kowane abu da ka gani akwai abin da Allah yake nufi da shi. Kaga ma'arifa kenan. Kar ka yi zaton wannan kirista ne wannan, a'a, a halitta ba wanda ya isa canza daga yadda Allah ya ce yadda yake so da shi kenan, babu. Sai dai in kai an maka ɓangaren ni'ima ka ce alhamdulillah, kuma kar ka zo ka ce alhamdulillah kana tsinewa wani. A'a, kai shiru, sai Allah ya maka badali, sai a canza ka, a mai da kai ka ɗauki kayansa, shi kuma ya ɗauki kayanka. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ah, ya Rasulullah. Watar ku ta'arida, ku bar a ta'arida bijirantowa lere asati, kar ku damu da neman shugabanci, wasbaba, kar ku damu da neman dalilin yadda za ku shugabanci, fa innaha, yin shugabanci, ka'abatun, ka'aba ce, ta dufu biha jami'a shururi, dukkan shari yana kewaye da ita. Ba ku ga yadda Allah ya yi wa Fantami ba? To ba shi kadai ba ne. Da yawa, shi saboda malanta ya fita a jikinsa. Wannan yana daga cikin, kuma ni abin da nake gani, ƙoƙarin yaƙin annabi, ya yaƙi manzo Allah a ƙasa, ya yaƙi manzo Allah, amma kuma an yarda da shi. Ya cusa kal, saboda shi malami yana sa dasisansa sai ya haɗa zuma. Duk magungunan da ake kawowa ba ana haɗawa da wani abu wani? Kun ga maganin bature da yake Bayahude ne, ai baya baka maganin da zaka warke gaba ɗaya. Sai dai a baka ciwon ya kwanta, daga baya kuma ya tashi. Ai shi ne, yanzu misali, ba duk magungunan su aksari ba na warkewa ba ne, sai dai ya kwanta, sai dai in Allah ya raba ka da shi. Amma haka suke yi, ai da sisa ne, kuma da saninsu. Maimakon in an baka maganin ka warke, to gobe fa duk an shirya wannan ne yadda za a yi har a fitar da kai waje. In kana da ƙarfi, in baka da ƙarfi ka mutu, an barka. Amma duk wanda aka fitar da shi an san da amfana. To ana shirya magungunan a ajiye. Yanzu misali, ai kwanan nan na ga wani research akan kuka. Kuka.
Amfanin da kuka yake wa mutanen Najeriya, mu ce arewaci, duk wannan family plan ɗin nan yawanci shine ai sun so su rage halitta. Allah ce ba haka ba. Duk wannan family plan da ɓangaren allura da na ƙwaya da duk abin da ake, miyan kuka yana daga cikin abin da yake destroying ɗinsu gaba ki ɗaya. Yanzu sai ya zamo turawan sun shigo wajen Damaturu ɗin nan, sai su sayi bishan kuka ko nawa ne, sai su harbe ta, kwana 7 ta rube. A yanzu haka maganar da yake faruwa nan, ko nawa ne an kama su za su biya kuɗin, amma za su harbe ta kwana 7 ta ruɓe, ta daina amfani, saboda a daina shan miyan kuka. To in suka auna suka ga abin ba zai yiwu ba, tunda yaƙi ne da Allah, to za su yi sabon miyan kuka irin nasu na leda. ‘Yan boko su za su fara faɗawa, kuma za a ce ya fi daɗi. To guba ne, guba ne. Wannan shine asalin abin da ake tafiya. Yanzu misali yadda miyanmu na daddawa na asali wanda suke mu irinmu, ai mun fi yaran yanzu dama dama, mun fi su. Yanzu za ka ga yaro, yaro ne ƙaninka, ɗanka ne ma ka haife shi, amma ya fi gashi. Tun kafin kiyama ta zo ya riga ya ruɗe. Wallahi tallahi ba natsuwa ko kaɗan a jikinsu. Sai ka ga mutum ka zo kana durƙusawa kana gaida shi, ya tsufa, amma ko bai kai ko ina ba, saboda wannan cecen ne. Wannan cecen duk an yi yanzu me sunan Indomie, ai an yi shi ne don fasikanci mafiya yawa, saboda a sa 'yan maza da mata su balaga da wuri, sai aka sahale ya zamo yadda za a yi amfani da shi. Na tambayi waɗansu wanda suke yi, na tambayi ya ake yi, na tambayi kamfanin, amma ni na san wani abu kaɗan akan abun, shi yasa na yi tambaya. Sai da na ji sai na gane eh gaskiya ne, abin da ya sa yana sa sha'awa da wuri. Kaga yara saboda su yi fasikanci da wuri. Kuma an ce kuma ba a buƙatan a yi musu aure sai sun kai shekara 18. Kaji kusan kwanan nan Majalisar Ɗinkin Duniya sun turo wajena ni, an interview da ni akan wannan. Bai kai wata ɗaya ba. An ce ana neman malamai, na ce ni ba malami ba ne. Ce a ainihin shugaba ne. Na ce to a je a hakan, amma me suke buƙata? Aka yi min tambayoyi kusan guda 20. Daga ciki, shin me hikiman Turawa suna son kar a yi aure da wa mace sai ta kai shekara 18? To a tabbatar da wannan ko kuma kar a tabbatar? Sai na ce bayan kun turo mana abinci na ɓata yaranmu, shine sai shekara 18 tukunna za a mata aure. Ko a America mata suna aihuwa a shekara 9, amma ba sa faɗa. Wato sai sun lalace tukunna a ce an yarda a yi auren. Kuma mu in mata suka lalace a waje, mu ba yarda a yi aure, sai dai su ƙarata a haka. Ɗaiɗaiku ne suke iya auren su. Wannan ina jin kusan minti ko awa ɗaya da wani abu muka yi suna tambayoyi. Sai na gane wannan kawai tashin ƙiyama ya zo. Eh, saboda wayannan abubuwa duk an turo, kowa ya rasa ba inda zai sa kansa. Zaki ya buɗe fiƙoƙi nasa, garken tumakai ba su wajen gudu. Da haka ne.
Ga zakin ya buɗe fiƙoƙi, shine bala'o'i. Garken tumakan kuma su ne mutane. Ba wajen gudu. In ka gudu ka koma Kano, ‘yan daba. In ka koma Katsina, a sace ka. In ka koma duk wanda ka je dai kana cikin bala'i. Kuma intentionally aka jefa bala'i. Da hannun gwamnati da komai da saninsu. Wai ana son Bill Gates ya ce ya kamata a rage mutanen duniya. To wanda za a rage ba a rage ta Afirka. To Afirkan kuma ba mutanen da suke da mutane kaman Arewa. A rage. Tunda za ka zo ka samu mutum ɗaya yana da ‘ya'ya kaza. Eh, to a rage su sun yawa. Wannan wai duniya ta yi, wai ta cunkushe. Saboda haka a rage. Eh, kamar su suka yi halittar. To wannan bala'in fa da ake fama kenan da Yahudawa. Allah ya kiyaye. Saboda haka dole kawai mutum yana son zaman lafiya ya kama Allah. Shi ne. Kuma kama Allah ba za ka iya kamawa ba, Annabi Muhammadu shi ake kamawa. To shi kuma can an turo mana Wahabiyawa, su kuma gabaki ɗaya annabi ne damuwarsu. Eh, duk wani abin da yake darajar annabi to sai an rusa shi. Bai kai ba, ya yi yawa, dan me za a faɗi haka, haka dai. Amma tambaya kana wajatar da shi kan ubansa sai ka ga shi kuma ya yi fushi. Allah ya kiyaye. To, fa innaha ka'abatun, shi mulki ka'aba ce, ta dufu biha jami'a shururi, dukkan wani sharri na kewaye da ita. Duk wani sharri. Eh, na ri'asa ba. Je wani yana mun tambaya. Na ce masa, kana ganin akwai wani gwamna wanda tsarkakansa ya kai wanda ba zai yi hurɗa da ‘yan daudu ba, ba zai hurɗa da masu tsafi ba, ba zai hurɗa da mayu ba, wallahi babu shi, wallahi babu shi, wallahi babu shi. Ko da yana tafiya da ɗakin Ka'aba a kansa, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Duk wani tsalle-tsallen da wallahi na iskanci ne. Kana ganin su mashaya jini ne, duk wani abin da ɗaiɗai ko ne wanda za ka ga ya tsaya, amma wallahi tallahi sai an yi wannan. Kuma dole ne, saboda Ka'aba ce, Ka'aba ce, ba baka isa ka ce ka ware ba ruwanka da musulmi, ƙarya kake. Baka isa ka ce ka ware masu tsafi ba, wallahi baka isa ba. Ko sarakuna ba su isa ba, balle masu mulki. Ba su yiwu ba. Saboda kujeran ba irin, shi yasa in aka kashe ka an kashe al'umma. Saboda bala'in da ke kanka, hukuncinsu ba irin na kowa da kowa ba ne, amma ba kowa ne zai iya ganewa ba. Su suna ganin mutane kamar ƙauyawa, ba wanda ya san wani abu. Wallahi duk an sani, sai dai kawai sa ido. Yawa, an sani. Duk malamai sun riga sun gaya mana, shi yasa sun riga sun rubuta sun aje. Sun riga sun rubuta sun aje. Wahiyar maƙarrul halaki, wannan shine wuri na halaka, duniya na ukura, fi duniya wal akhirati. Allah ya kiyaye mu. Karatun yana da yawa, sai dai mu kwan ana. Dan shi ma ibtila'i ne. Eh, Allah ya taimake mu. Allah ya kare. Ya, Allah ya kiyaye. Su suna ganin mu 'yan ƙauye ba mu san komai ba ko? Idan za mu yi magana da wani mai mulki, In za ka gaya masa abin da ka sani, wani zai ce ka taɓa yi ne ko ka taɓa nema ne, amma abin ya fi ƙarfin duk inda ake zato, ya fi ƙarfin duk inda ake zato. Saboda haka li halaka man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. In dai an nuna ma abu, abin da za ka iya ka bi, abin da ba za ka iya ba ka bari, abin da ba layin ka ba kar ka shiga. Shi yasa maganar da ka ji Malam Ibrahim Makari yake yawan yi, yake cewa shi dai bai ga dalilin da malami zai shiga siyasa ba. Yana da magana da yawa ne ai, yana da magana da yawa ne. A bar malami a malaminsa, ɗan siyasa a siyasansa. Shi ba siyasa ba haramun fa a wajen shi. Babu. Billahi azimi, wallahi tallahi, ɗan siyasa in ya ware maka ya ce maka wannan abin haramun ne, ya faɗa ne. Ko baya so sai ya mayar da abin ya an shirya ne fa aka ɗora ka akai. An shirya ne aka ɗora ka akai. Da aka shirya aka ɗora ka akai. Kuma wanda suka ɗora ka akai ɗin su ne masu gidanka. In sun ga dama za su fincin ɗinka, za su fitar da kai. Sai kuma ka kasa yi musu abin da suke nufi. Ai yana da wahala. Ai duk wannan Lakurawa da komi da komi aikin Faransa ne. Faransa ne. Dasa bom aikin Amerika ne. Amma Lakurawa satan mutane da biyan kuɗin abin nan su kuma Faransa ne. Ko ina an san suwaye suka turo. Kuma sai an yi haka saboda duk abin da ake yi ɗin nan an yi wannan ne da kaga satan mutane yake da me aka fara? Da Boko Haram. To Boko Haram menene? Tsarin Amerika ne. In za a yi sata ne akwai arziki a guri, to sai a daki hankalinku, sai a tada ƙauyen garin gabaki ɗaya saboda za a yi sata don kar ku gane, sai a haɗa faɗa. Shi ne kawai. Shi ne. Kuma maganan jini da sauransu, duk wannan mashaya jini ne. Allah kiyaye. Da yara ƙanana, yara, malam ba wani abu a duniyan ba sai bala'i. Tun da ka ga a label ɗinsu a duniyance, America tsarinsu suna iya yin kwanciya da yara 'yan mata 'yan shekara 5. Masu mulki don neman cimma burinsu a duniya ne. Kuma a yanka, a kashe, a sha jinin. Ina Allah. Mulki yana da wahala. Mu dai Allah kar ka jarabce mu. Albarkan manzo Allah. Su dai tunda Allah ya ce su yi, to a ba su. Mu kuma Allah ka bar mu da jahilci mu da komai, a bar mu a haka mu kai lafiya wajen Rabbul Izzati. Allah ya kiyaye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.